Idan ka ji wasu mutane da ba su san shirin da muka yi ba, wai mutum sai ya zauna, ya san ya ci amanar al'umma, ya yi alkawari ya karya, ya ba wa kansa sarauta ta ci kai kaɗai. Kuma a haka iyayen ƙasa dattawa an zage su, an musu muzurai. Gidajen da suke ciki a ciki ma ana barazana ga gidajen, ana cewa sai sun biya kuɗi. Kuma a haka mutum wai ya yi tunanin da shi da ɗan takararsa wai a zauna a yi tunanin wai za mu shiga ɗaki wai mu rubuta abin da muke so mu fito. Duk wanda ya wannan magana, idan akwai gidan turun warkar da mahaukata, ku kai su turu ku ɗaure su. Ku kai su, saboda tabbas ya tabbata wanda ya wannan magana bayi da hankali, ya jahilci wayewan mutane, ya jahilci sanin dokar mutane, ya jahilci planning and strategy na mutane, ya jahilci sanin technology mutane. Shi yasa wannan yasa za mu fitar muku da tsari, za a ci gaba da wayar da kai. Duk jihar Gombe, idan lokacin kamfen ya zo shi, za a wayar da kai. Ba mutum ɗaya da ya isa ya rubuta abun da ba shi aka zaɓa ba. Babu wanda ya isa ya jirkita abin da aka zaɓa, babu shi. Wanda zai iya yin wannan shine mala'ika, kuma mala'ika ba zai yi ba. Amma ɗan adam babu wanda ya isa da izinin Allah. Mutumin ba a haife shi ba. Don haka in siyasa za ka yi ko ku yi, shine ku fita ku ba wa mutane haƙuri, ku ce kun ci amanarsu, amma yanzu a yafe cin amanar da aka yi. Kun karya alkawari, amma yanzu za ku gyara, ku ga za su yafe ko ba za su yafe ba. Sannan 'yan kwangila da aka talautar da su, shi yasa babu bala'i a mulki da ya kai mai mulki ya zama wai shine ɗan kwangila kuma shine mai mulki. Shine zai yi tsara budget, shi zai kai budget, shi zai zo ya yi approving budget, shi zai ba da kwangila, shi zai sa yaransa su yi, shi zai faɗi ina za a sayi kayan kwangilar, abin da za a gina za a yi. Haba, wane irin kashe mu raba ne haka? Wane irin kashe mu raba ne wannan tunanin? A cikin jiha an talautar da mutane, babu wani wanda ke jin daɗi. Ɗan kasuwa ba a buɗa mar ya kasuwanci ba. Allah shaida ne, inda komai yana tafiya daidai a Gombe, komai iya tafiya daidai a ƙasar, Allah shaida ne, wallahi ba za mu shiga ba. Amma ba zai yi al'amura su lalace ba, kowa ya koma gefe ya shiru yana kallo. Kuma a tsarin da ka amince, tsarin ke juya rayuwarka, tsarin ke yi doka ka bi. So abin da ya kawo mu harkar shine muna neman taimakon Allah ya yi aiki da mu wajen rage barna da rashin aikin yi da gyara tattalin arziki da kuma samun ci gaba a ɓangare na tsaro da dukkan wani abun da yake cutar da al'ummarmu. Har ga Allah, matsalan matasa da matsalan iyaye mata da matsalan tsaro da matsalan tattalin arziki da makamantansu, har ga Allah shine dalilin da ya tilasta muka shiga wannan tsarin. Don haka waɗannan abubuwa da ya faɗa suna da muhimmanci. Wani lokaci rashin tsari ne, sai a fara abu a takarda ko a gayyato EU, European Union, amma sai ka ga abu baya gudana. In ba haka ba, Balanga Dam kadai Allah ne ya san iya arzikin da ke cikin sanda a kula da shi. A ɓangaren renewable energy, Allah ne kadai ya san alherin da zai fito a ciki. A ɓangaren agriculture all year round, idan za a yi digital agriculture, Allah ne kadai ya san alherin da zai fito a cikin wannan wurin. Amma abin takaici, wannan misalai ne kadai, muna da arziki amma a kansa muke kwance ba ma komai. Iyayenmu mata, mun san damuwarku. Idan Allah ya kai mu lokacin kamfen, Za ku ji cikakken bayani akan tsari na iyaye mata. A cikin society ana mantawa da iyayenmu mata, ba a taimaka musu a ɓangaren tattalin arziki. A gida suna zaune babu jari, wasu suna da 'ya'ya babu kuɗin kai su makaranta, wasu an rasu an basu da 'ya'ya marayu ba mai tallafa musu. Waɗannan matsaloli ne manya. Idan Allah Ta'ala ya kai mu lokacin ya ba mu nasara, idan lokacin kamfe ne, za mu gaya muku tsari da muke da shi na mata, saboda mu mun amince ku mata iyayenmu ne, ku kuka haife mu. So da haka duk abin da muka yi wa mata ba alfarma ba ne, haƙƙinsu ne, dole sai an kula da su. Don haka iyaye mata, za mu gaya muku tsari a lokacin kamfen. Sannan idan Allah ya sa aka yi zaɓe aka yi nasara, za ku gani a ƙasa. An ce da kare ana biki a gidanku, ya ce a yi me? To iyaye mata, ran da za a yi biki a gidan za ku gan shi a ƙasa ne da izinin Allah.